Wallahi babu wanda ya isa ya hana ni in ƙaro wata a nan gidan. Tunda kin kasa tsayawa ki gudanar da ibadar aure.
Wai kai Nasir, a tunaninka wannan abin da ka rasa kawai shine ibadan aure? Ka manta ka baro ni daga gidan iyayena ka kawo ni gidanka mu zauna? Duk wannan ba ibadan aure ba ne? Kawai sai dan na ce maka ga yadda za mu tsara rayuwanka shine laifi?
Sai wata magana kike a tsara rayuwa, a tsara rayuwa. Ke kina nufin sai sanda kika ga dama shine abu shine tsarin rayuwa? Ba za ki bar mai gida yadda yake so a cikin gidansa ba, sai matar gida ta ce za ta yadda take so a cikin gidanta. Wannan shine tsarin rayuwa? Ye?
Na gano ka, wato kai irin mazan nan ne da za ku je ku auro mace tamkar kun siyo mota ku kawo ta cikin gidanku, in ta gwaggwabe kuma sai ku koma ku ɗauro wata. To ba zai yiwu ba, dole in yi maintaining ɗin kaina.
Shikenan, mu zuba da ni da ke a nan gidan, za ki ga yadda zan yi da ke.